Ba dama imani ya zama na gaskiya sai da tawakkali. Qur'ani ya kara gaya mana dan adam da kake iya dogaro gare shi ai yana mutuwa. Al-insu wal jinnu yamutuna, amma Allah subhanahu wa ta'ala baya mutuwa. Shi yasa ya ce me? Fatawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Allah shine al-hayy kuma al-qayyum. Wannan su ne asma'ullahi a'zam. Al-hayy ne, rayayye ne, ba a taba cewa ga farkon Allah ba kuma bai da ƙarshe. Amma dan adam yana mutuwa. In ka kama kafar shugaban kasa, Allah zai ɗauke ransa wata rana. Shugabannin kasa nawa aka yi a Najeriya suna girma, gida mafi girma da daraja, wuf, malakul maut ya ɗauki ransu. Idan dan adam ka riƙe na zaka kare. Shi yasa kar ka riƙe dan adam, riƙe Allah subhanahu wataala. Don rayuwar dan adam takaitacce ne, amma in ka riƙe Allah ka riƙe tabbas. Shi yasa Allah ya ce wata fatawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. In zaka dogara, dogara ga rayayyen da baya mutuwa subhanahu wataala. Shine wanda ake dogaro gare shi, shine wanda kake neman taimako a wurinsa, shine wanda yake taimakawa. Kuma Qur'ani ya gaya mana a wurare da dama cewa Allah wallahu yuhibbul mutawakkilin. Jama'ar da suke tawakkali, Allah subhanahu wata'ala yana son su. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Jama'ar da ke da tawakkali, Allah subhanahu wata'ala yana son su, yana taimakon su. Mafhum? Tayyib. Suraka mutanen da suke imani da Allah ba ka raba su da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala a rayuwarsu. A kowane hali suke, mai suke kira? Allah. A kowane kunci suke ciki, mai suke kira? Allah. Ba abin da kake ji a bakin su sai Allah subhanahu wata'ala. Ba sa kaskantar da kansu gaba ga makhluki, suna kaskantar da kansu ne gaba ga al-khaliq, ar-raziq, al-fatir, al-badi, wanda shi ya faru komai da kowa. In ba shi ba da ba komai, subhanahu wata'ala. Wurare da dama Qur'ani yana nuna mana alakar tawakkali da ma neman arziki. Qur'ani ya bayyana mai neman arziki ya dogara ga Allah. In ka duba cikin suratul Talaq abin da Allah ya fada, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce babu wata aya duk Qur'ani da take sa shi in ya karanta ya ji duk duniya baya buƙatar wani dan adam waye masa abu sai dai Allah subhanahu wataala. Dan in ya riƙe Allah, Allah zai kawo dan adam din yayi. Yace ayar ita ce wannan magana da Allah ya faɗa, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar masa. Yanzu da Allah ko gwamnan jihar ka ya zo ya ce maka duk abin da kake so a Kaduna na mazan maka shi, ko me kake so, ji kake kamar an baka aljanna. To ko gwamnan ka makhluki ne, dan adam ne. Wataran shi ne, wataran ba shi ba ne. An yi tsofin gwamnoni da yawa, an yi marigayen gwamnoni ne suka rasu sun koma zuwa ga Allah ba, suna kai ko sun bar kai. To balle Allah da kansa fa, ba fa dan adam ba, Allah ne subhanahu wataala ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ibn Mas'ud ke cewa duk abin da ya dame shi a duniya, in ya karanta ayan sai ya ji al'amarin su duka ya koma zuwa ga Allah. Saboda ko babban ko dattijo ne ai baya warware maganar sa. Idan datta suka yi magana, magana ɗaya suke, in sun ce eh eh ne, in sun ce a'a ne. To wannan fa dattawa ɗan adam, to balle Allah ya ce duk wanda ya dogara gare ni na wadatar masa, bai da matsala, zan magance mar komai. Ya ce to komai zai dame ni a rayuwata? Ba kawai sai dai tawakkalin ba Allah ya magance mini. Allah ya ce in dai ka dogara gare shi, dogaro na gaskiya ba dogaran cuwa-cuwa ba, matuƙar dogaro ne na gaskiya, Allah ya ce fa huwa hasbuhu, Allah ya wadatar masa. Allah ba zai bari a kunyatar da shi ba, kuma Allah ba zai betray ɗinsa ba subhanahu wata'ala. Ai idan da ta ba sa magana ɗaya, bai dace ka yi kokonto cewa maganar Allah akwai abin kokonto a cikin ta ba. Bai dace kai tunanin Allah ne magana da ba haka take ba, tunda ba ka amince dattawan garin ku ba sa magana biyu, ɗaya suke yi. Don haka Ibn Mas'ud yake cewa wannan aya in ya ji damuwa yana so ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah sai ya karanta ta, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Idan ya karanta wannan wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu, sai ya hankali na ya kwanta. Arziki kake nema, yi tawakkali ga Allah. Yace wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa ma inda Allahi khairun wa abqa liman lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna. Duk arzikin da yake duniya, wallahi abin masu tawakkali sun fi ƙarfin sa, sai dai ya bi su.
In dai kai tawakkali ga Allah, duk abin da aka ce arziki ne a bayan ƙasa, urfi ya ce arziki ne, to mai tawakkali ga Allah ya fi ƙarfin sa. Dan da Allah ya kira duk kawan duniya ya ce duniya ne, amma ga wanda ya imani ya tawakkali ga Allah ya ce to abin da Allah yake ba su ya fi duk abin da ba yake duniyar gaba ɗaya. Wanda suka yi tawakkali ga Allah, Allah yana ba su abin da ba su roƙa ba. Tawakkali ga Allah, duk abin da za ka yi tawakkali ga Allah, ka shawarci malaminka, abokinka ka shawarta, matarka ka shawarta, mijinki kika shawarta, duk abin da muka yi dan adam ya baka shawari, kar ka ɗauka dan adam ke da solution, mafita ga damuwa. Ya ba da shawari, yi godiya, sai kuma ka yi tawakkali ga Allah kai abu. Shine abin da Allah ya gaya mana: fa bima rahmatin min Allah linta lahu ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله. Kai duk wani shawari da istikhara, amma idan ka zo aiki to dogara ga Allah subhanahu wataala. Kar ka ce dan adam ne ban shawari na tsira, a'a, Allah subhanahu wataala yake ba da nasara. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son mutanen da ke tawakkali zuwa gare shi subhanahu wataala. Ka duba girman wannan magana, inna Allah yuhibbul mutawakkilina. In ka zama mai tawakkali, ka shiga cikin jerin gwanon mutanen da Allah yake son su. To yanzu ko limamin anguwar ku ya ce yana son ka, ai daraja ce. Imam ya ganka ya ce aka raba ustaz, zo ka yaron nan, zo zo, wallahi ina son ka, zaka ji daɗi a ranka. To ba imam ne kai fada ba, Allah ne subhanahu wata'ala ya fada. To ya kaga girman magana, ka ce kana cikin list din jama'ar da Allah ya ce "I love them", ina son su. Da Allah akwai abin da ya wuce wannan? Allah da kansa ya ce ina son su, akwai abin da ya wuce wannan? Allah subhanahu wata'ala loves them, abin da ya faɗa kenan, yana son su. So ba darajar da ya wuce wannan. Waɗanda jama'a ke da wannan daraja su ne jama'ar da ke tawakkali zuwa ga Allah. Duk al'amari a duniya, duk girman sa, kai tawakkali ga Allah. Ai mun ga kissar Yusuf alaihi salam. Na yi tafsirin tun da ba an saka a rediyo a jihar Kaduna TV. A daga cikin abin da zaka koyi darasi na tawakkali, duba wani magana da ya faru da Yusuf lokacin da aka je da ainihin Annabi Yaqub, lokacin da aka je aka raba shi da ɗansa Yusuf. Mun ga irin wahalhalun da ya shiga ciki. Yusuf ya zama shugaba a Misira, sai aka zo wajensa neman taimako, sai ce ‘yan uwansa ba su gane shi ba ne, ya ce su je su ɗauko ɗan uwansa Binyamin, ya ce ku zo mun da ɗan uwanku. Suka zo suka ga babansu ga taimako da aka bamu muka nema a wurin sarki, amma ya ce sai mun zo da ɗan uwanmu. Bayan ya ce ba zai ba su shi ba sai an yi yarjejeniya, suka yi yarjejeniya da rantsuwa da Allah za su kiyaye Binyamin. Abin da ya faru da Yusuf ba zai faru gare shi ba, maganar kura na cinye shi ba zai taso ba. Da suka gama wannan, me ya faɗa lokacin da ya amince su je? Ya ce falamma atahum mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakilun. Duba magana. Bayan sun yi alkawari ya amince, sai ya ce abin da muka faɗa Allah shine wakilin mun yi tawakkali zuwa ga Allah. Wato duk garanti da dan adam ya baka bai da tabbas sai Allah ya amince. Duk garanti da ya baka, idan Allah ya ga dama, biloniya a yau zai ce maka gobe zan baka ₦10,000, gabanin gobe sai Allah ya bai da shi bai da 10,000. Ba abin da Allah baya yi. Shi yasa Bahaushe ya ce dare ne Allah yakan yi bature, saboda shi ya ga bature babban al'amari ne. To ai ba gaba ɗaya duk turawan duniya kun bai kun ne ma, ba dare dai ba. Ba sai ai kawai kun ne kawai fa kun duk turawan duniya. So shi yasa ya ce qala Allahu ala ma naqulu wakil. Take kawai sai kawo maganar me? Sai kawo maganar tawakkali. Shi wa kenan? Shi Annabi Yaqub akan tafiya da ɗansa Bunyamin zuwa ga wannan sarki na Misra a lokacin shine Yusuf alaihi salam, yana ma minista a lokacin. Amma duk da fa an yi yarjejeniya, sai ya ce falamma atawhum mawthikahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Allah subhanahu wa ta'ala shine wakili. Wakili shine wanda muka yi tawakkali zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Al'amarin tawakkali, mai tawakkali da imanin gaskiya, a lokacin da fitina ke tunkaransa yake iya ga halaka ma imaninsa karuwa yake. Amma mai imanin cuwa-cuwa, daga ya ga bala'i a lokacin yake mantawa da Allah. Ka duba sahabbai lokacin yaƙin Uhudu, an kewaye su a halakar da su a garin Madina, amma me suka faɗa? Qur'ani ya ce mana a lokacin wa alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Suna ga fitina da halaka, amma suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka faɗi kalmar kuma Allah bai kunyatar da su ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Suna faɗan wannan, sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wa tabu ridwanallah. Da suka faɗa sai Allah ya shi Allah ne, ya kuma tabbatar da shi Allah din ne, fa'alul lima yurid ne. Take ba su nasara kuma suka juya da falla daga wurin Allah da kuma ni'ima, babu cutar wanda ya faru gare su. Dan me? Sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa hiya kalimatun qalaha Ibrahim lamma ulqiya fi nar. Da aka jefa Ibrahim a wuta, Ibrahim alaihi, Annabi Ibrahim alaihi salam, ana jefa shi yana fada sai ce hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Yana cewa hasbiyallah, Allah ya wadatar mun, wa ni'mal wakil, ma dalla da wakili Allah, ma dalla da tsayayye Allah subhanahu wataala. Yana fada sai Allah ya ce kulna, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, dan ita ma baiwar Allah ne, kuni kasance bardan, sanyi. Amma sanyi kala kala ne, akwai mai cutarwa. Duk jin zafi da kake haka zaka a deep freezer ka shiga uku, zai wahala ka kwana biyu a cikin lafiya. Amma saboda akwai sanyi mai cutarwa, sai Allah ya ce kuni bardan amma wa salama, sanyi da aminci ala Ibrahim. Sai ga Ibrahim a cikin wuta yana tafiya. Dalilin me? Ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Da ya dogara ga Allah kuma Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Sai Allah ya tabbatar da matsayinsa ga Allah. Sai ya ce wutar to yi sanyi kuma mai aminci. Sai Ibrahim ya tafiya. Irin abin da ya faru ga Fir'auna zai wa Musa alaihi salam kenan, yana neman halakar da shi. Dalilin wannan kuma mutane suka yi imani da Musa. Dalilin mai an zo halakar da shi don tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyin tawakkali, yan uwana, suna da yawa, ba za su kare ba. A gaggauce mu dan yi sauri mu shiga cikin hadisai. Daga cikin hadisai da ke magana akan tawakkali, mun san hadisi da yake bayanin mutane 70,000 da ke shiga aljanna, la yastarquna wa la yatatayyaruna wa la yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan hadisi ya bayyana masu tawakkali mutane 70,000 ke shiga aljanna babu hisabi babu azaba, 70,000. A wani hadisi da ya inganta cikin lafin Silsila Sahiha wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, ya zo cikin Sharh Fathul Majid ta hakikin Ali Sheikh, ya tabbatar da hadisi ne ingantacce. Ibn Uthaymeen rahimahullah ya tabbatar da ingancinsa a Sharh Riyadus Salihin da kuma littafin sa na Zadul Mustaqni, Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, littafi ne na Hanabila, cewa annabi ya roki Allah cewa adadin masu tawakkali da za su shiga aljanna babu hisabi a ƙara masa. Sai Allah ya masa ƙari 70,000 sau 70,000. Shine za a yi 70,000 by 70,000, a yi multiplying 70,000 da 70,000, zai baka biliyan 4 da biliyan 900. Daga zamanin sahabbai zuwa ƙarshen duniya masu shiga aljanna babu hisabi babu azaba dai dalilin tawakkali, dogaro ga Allah. Jama'a, adadin da yawa ko dan kaɗan ne? Amma muna da matsalar yaudara da yaudaruwa da yawa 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 fa akwai jaraba a cikin sa. Duk yawan nan, ga misali, ku 10 ne ajin ku aka yi jaraba, sai mutum takwas suka ci jarabawa. Da Allah, an ci ko an faɗi? An ci. Amma sai aka yi rashin sa kana cikin mutane biyu da suka faɗi. Jaraba ya kyau ko bai kyau ba? Gaskiya bai kyau ba. To sai ka sake wani jaraba, mutum 10, sai mutane biyu suka ci, takwas suka faɗi. An ci ko an faɗi? An faɗi. Amma kana cikin biyun da suka ci, yayin jarabawa? Alhamdulillah. To duk adadin nan aka je kiyama aka kira list baka cikin, hayaniya ne da ban kaura gare ka. Dole sai mun shiga ciki. Annabi tsira da mutu sabbata gare shi a cikin wani hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, yana cewa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la ruzibtum kama yurzaqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Annabi ya ce da za ku dogara ga Allah cikakken dogaro gare shi, wallahi da ya azurta ku yadda yake azurta tsuntsaye, yadda yake ba wa tsuntsu abinci haka zai ba ku abinci in kun dogara ga Allah. Saboda ana kira dabba mai tawakkali shine tsuntsu. Zai zo gida ya kwana bai da abinci, bai da abin karya, kuma zai baccin sa lafiyayye. Sai da safe taghdu khimasan, zai buga sammako kotonsa ba komai.
Bayan lokaci sai ya dawo koshin kosansa ya cika. Sau nawa kaga a garuruwan mutum ya faɗi ya mutu da yunwa, sai dai wani abu ya kashe shi, ya rasa abincin, bayi da sto a gidansa na ajiye abinci, bayi da buhun abinci, bayi da rumbun abinci, ba ko gonar noma bayi da shi. Amma mai abin sha'awa zai yi sammako ya je noma, ya tafi nema, kuma idan ya je nema din Allah yana bashi. Sai ya je ya cika hoto ya zo tura wa yayansa kuma ya koma ya nemo. Kuma duk gidan tsuntsu bai taba saka gida ya yi sto don ajiye abinci ba. Kai kaga da wakan shi kuma yana nan a koshe. Domin ka ga baru, gashin baru ma sha'awa yake baka, in ka ga hasbiya sha'awa take baka, amma duk gidansa babu sto don ajiye abinci. Shi yasa tawakkali ko tawakkalin tsuntsu shi ne abin sha'awa. In za ku yi tawakkali ga Allah, ko ka kwana babu, in dai da Allah ka dogara to Allah zai yi. Shi yasa in ka zauna da dattawa mutanen mu na iyaye da kakannu, duk abin da ka fara sai a ce ka dai dogara ga Allah, ka dai tawakkali ga Allah, Allah zai yi. Ba abin da zaka samu dattijan arziki ka fara fa sai a ce ai haƙuri, Allah zai yi. Kuma sun yana da fiƙa da Allah, sun yi imani da Allah, kuma Allah baya kunyatar da su. Duk abin da aka kawo haka Allah din zai yi. Akwai dattijo da ya karanta da mu, Sheikh Salih Sadauki hafizahullahu ta'ala, babban malami ne, dattijo ne. Ina ga idan nace ya kai shekara 95 har yanzu ba zan yi kuskure ba. Gidansa gida ne na ilimi a Gombe, dattijo ne. Idan muka zo karatu wurinsa za a zauna, ba abun cefane a gidansa bai dame shi ba. Wata ran yayi karatu, wata ran ya ce za zauna ɗalibi na zauna ɗana in zauna a gefen wani jira a yi karatu, karatun zaure ne. Malam ya yi cefane bai ce Allah zai yi, Allah zai yi, Allah baya kunyatar da mu, Allah zai yi, kada ka damu, Allah zai yi. Yana wurin zai addu'a Allah zai kawo wani ya zo wuce ya ajiye sadaka. Idan buƙatar cefanen gidansa ₦100 ne aka kawo 200 aka ajiye, zai ɗauki 100 ya ba a yi cefane, ₦100 a wurin zai saya mana nama ne da kunu, duk ɗalibai a sha'awa zai bai dame shi ba. Kuma zai kwana a gidan ba abinci ba, sai Allah zai haba yaro a yaro, Allah zai yi. Allah kuwa in garke Allah ba za ka ji kunya ba. Kuma hakan yake, kuma har a yanzu haka yake yana raye. Ga littafi za ka ɗauki duk littafin duniya ka je ka dace, in ka je gaban su zai ka baka imla'i yake yi, tilawa yake karanta maka takardu. Irin shu'ara'ul jahiliya da ka yake karanta ta, ya fa na biki min zikira habib wa manzili bi sikri liwa bayna dukhuli wa haymani, haka ne ta ja maka tilawa. Su Maqamatul Harir, luga mai ƙarfin nan da ka zai baka ita, kamar ya tuntube ya gyara maka da littafin hannu. Amma duk abin da ka zai ce maka Allah zai yi, kuma Allah ya riƙe. Idan ya yi cefa ne a wurin, in wani abu ya karu sai ci duka sai abu kowa ya ci, in nama ne kowa ya ci. Baya tunanin gobe ce haba yaro gobe ai ta tafi wahala, inda aka je gobe Allah zai kawo na gobe. Imanin sa kenan, kuma haka Allah yake kawo na gobe. Shine irin imanin Abu Zar radiyallahu anhu. Lokacin da zamanin Uthman bin Affan aka bashi gwamna, da ya je gari gwamnanci, dokarsa ta farko ta His Excellency Abu Zar radiyallahu anhu shine haramun ne duk musulmi ya kwana ga Allah, ya kwana da kuɗi a gida. Me dalili? Ce babu tawakkali ga Allah. Mun mai tawakkali ne sai ya kwana da kuɗi ya tara. In kai ce fa nan yau ko miliyan 100 ka samu, in kai ce fa nan yau sai ka wuto ka sadakar da kuɗin, sai ka koma gida ka fara, gobe da safen ka fito neman na karya Allah zai baka. Shi yana ga tara abinci a gida da ɓoye kuɗi a kawo ma rashin tawakkali ne. Ai wanda ya riƙe Allah ba sai ya tara ba, Allah yana da. Allah baya gingidi balle ya bacci. Ita ce dokar His Excellency Abu Zar na farko a garin da yake gwamna Rabu Zar. Talakawa da masu kuɗi abu ya dame su, suka yi tawaga wajen Sayyidina Usman, ka turo mana gwamna ya sa mana doka mai tsanani. Aka kira Abu Zar, ya kira Sayyidina Usman, ya kira shi zo shi, ya ce me yasa kai? Yace to ai Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Sayyidina Usman ya ce Allah ya saka maka tunanin da kai Abu Zar babu laifi, kai ka dora wa kanka ba za ka kwana da kuɗi a gida ba da abinci ka sadakar babu laifi, tawakkali ne yayi daidai, amma ka wajarta wasu gaskiya akwai matsala Abu Zar. Shi yasa ai inda kwana da dukiyar halal haramun ne da Allah bai wajarta zakka ba. Ita zakka sai ta shekara ke cirewa, so inda haramun ne da maganar zakka bai zo ba. Abu Zar ya ce Sayyidina Usman to na yi design ba zan iya gwamna a cikin al'ummar da ke kwana da kuɗi a gida da abinci a Sayyidina Usman ya ce to mun gode aikin da kai, Allah ya saka alheri. Abu Zar ya ce to mun hakura. Ya ɗauki matarsa da ɗansa ba ne koma can wani ƙauye ya zauna. Wani mai kuɗi ya ce kai, sai ya gwada imanin Abu Zar saboda sai an gwada aka san na ƙwarai. Ya ɗauki kuɗi na dananir, wanda na kuɗin da muka yi lissafi shekara 2 kuɗin ya kai a dukiyar yanzu a ce naira biliyan 44. Sai da gidan Abu Zar, daga shi sai matarsa sai ɗansa sai ba Abu Zar. Abu Zar ya kira iyalin sai ce an samu kuɗin cefane, ta zo ta cire kuɗin cefanen a wurin, ya ce ya ishe ke ne yau? Ta ce eh. Ta ce mai gida gobe? Ce gobe Allah zai yi.
Ya ce wa ɗansa ɗauki kuɗin, ya ɗauka ya tafi bakin hanya. Shi ma ya ɗiba suka tara bakin hanya. Kan babban hanya ne da ayari ke wuce, Abu Zar ya tarba kuɗin sanda ya kare da gida ya kwanta, ya ce ya kare. Na ranar ya ɗauka, na gobe ce Allah zai kawo. Wannan mai kuɗi ya ce lalle imanin Abu Zar na gaskiya ne. Me dalili? Saboda tawakkali ga Allah. Ka ji Abu Zar ya mutu saboda yunwa, ya dogara ga Allah, Allah bai kunyatar da shi ba. Shi yasa lokacin da yayi Abu Zar ya je yaƙin Tabuka, manzon Allah ya hango shi, yana hango shi ya ce kun Aba Zarrin. Sahabbai suka duba suka ce ko Abu Zar, Abu Zar ne manzon Allah ya hango mutum na zuwa, ya ce ko Abu Zar yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu. A wannan jeji shi kada ya rasu. Dan sai yana so ya kunne shi, ya rasa da zai masa sallah. Ya ga mutane suna zuwa, yana cewa da Allah ku taimaka, ga Abu Zar sahibu Rasulullah ya rasu, ku taimaka mu wanke shi mu masa sallah. Sahabban suka zo suka ga suka ce sadaka Rasulullah. Dama manzon Allah tun a yaƙin Tabuka ya ce Abu Zar yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu kuma wa yub'athu wahdahu. Matsayin sa na daban ne a filin kiyama saboda tawakkali ga Allah. Annabi ce shi kadai Allah zai tashe shi a wurin sa. Saboda me? Saboda ƙarfin tawakkali ga Allah. Kai a ba mutum biliyan 1 ma a yanzu ya cire kuɗin cefanen yau ba na wata guda ba, ya za a kare shi? Mutanenmu da suke tara kuɗin da babu manufa a ciki, ya tara ya tara, kuma tsabar shi tawakkali, kuɗin na karuwa, buri na karuwa. Yau ga wanda suka fi kowa kuɗi sun fi kowa neman kuɗin. Yana nan iya neman kuɗin kuma har yanzu bai zauna ya ci kuɗin ba, kuma kullum a nema ake, kullum kunnen sa ciwo yake saboda maganar kuɗi a waya. An daina lissafin miliyan an koma biliyan, kuma kullum maganar kuɗin ake, kuma babu alaman kuɗin a cikin rayuwarsa gaba ɗaya, babu alaman kuɗin a cikin yan uwansa, babu alaman kuɗin a cikin talakawan da ke makwabta da shi. Kuma zai koma zuwa ga Allah ya yi bayani da larabci akan abin da ya kasa kuma bai ci ba. Saboda tambaya akan dukiya ta fi kowanne tsanani. Min aina tasabta wa fi ma anfaqta. Sai an tambaye ka min aina tasaba wa fi ma anfaqa, sai kai bayanin yayin ta shigo kuma yayin ta fita. Kuɗi duk kwabo da ya shigo sai an yi bayani, yadda ya fita sai an yi bayani, saboda amana ce mai girma. Wannan me yake bayyana mana? Tawakkali yake bayyana mana. Mu riƙe tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na ƙarshe da zan kira saboda ƙarancin lokaci, duba tawakkalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yaki da aka je, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wani kafiri da aka yaki dawo a yaƙin Zatu Riqa, manzon Allah yana kwance a gindin bishiya yana bacci, ya rataye takobi, takobi kafiri ya tashe shi a bacci. Yana farka ya ce manzon Allah ta khafu ne, kana tsoro na? Yace la, ba na tsoron ka. Ga annabi a kwance a ƙasa, ga ka mushriki mushriki da takobi a tsaye a kansa. Yace manzon Allah ta khafu ne, kana tsoron? Annabi ya ce la, ba na tsoron ka. Yace annabi mai yamna uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Annabi yana buɗe baki ya ce Allah, Allah zai kare ni. In kai da zaka ce ya Allah na shiga uku, amma wallahi a wannan halin manzon Allah ya ce Allah. Duba ƙarfin imani. Mushriki makiyinka da takobi, amma wa zai kare ka? Yace Allah. Wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuh. Sai Allah ya tabbatar da haka. Yana cewa Allah, sai takobin ya faɗi. Manzon Allah sai ɗauka sai ya miƙe, sai ya ce mai yau na uku ne, kai wa zai kare ka gare ni? Sai ya ce kun khairal akhirah, zama mafi alkhairi mai ɗaukar takobi da ba ta kowa da shi. Daga nan ya karya. Duba tawakkalin manzon Allah. Gaba da ƙarshen mu riƙe addu'a akan tawakkali. Duk inda ka ga jaraba ka riƙa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. In ka ce hasbunallahu jam'i ne, Allah ya wadatar mana, kuma shine mafi alheri mai wakilci. Ma dalla da wakilcin Allah. Wakilci abin da yake nufi duk abin da ya fi ƙarfin Allah zai wakilce kai maka. In kai kadai ne ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Hasbiya mutum ɗaya, hasbuna jama'a da yawa, shine bambancin su. Baya ga wannan, ka riƙe azkar na ainihin tawakkali ga Allah da safiya da yammaci, kafa bakwai da safe, kafa bakwai da yamma, a cikin azkarus saba wal masa. Shine hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wanda wannan kafa bakwai da kafa bakwai da yamma da safe, insha Allah ta'ala duk abin da ya sa gaba zai nasara. Amma in ka faɗa ka yi imani da abin da ka faɗa yau. In za ka fita gida yi addu'a tawakkali. Manzon Allah daga ya sa ka ba zai fita gida me yake faɗa? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Abin da yake fara faɗa kenan. Da sunan Allah na dogara ga Allah, babu wayo babu ƙarfi sai me? Illa billah, sai komawa zuwa ga Allah. Jama'a mu riƙe tawakkali, mu riƙe Allah. Allah zai mana maganin komai. Duk abin da ya mu ce Allah. Kar mu kaskanta da kanmu gaba ga makhluki, mu nemi taimakon Allah. Allah zai kawo makhluki zai mana iya ba mu ya mana.
Ba sai mun kaskantar da kanmu ba. In mun ga fitina, mu koma zuwa ga Allah. In mun ga mutuwa, mu koma zuwa ga Allah. Cuta ta yi mu koma zuwa ga Allah. Magani muke neman, mu koma zuwa ga Allah. Duk abin da muke neman mafita, mu dogara ga Allah, mun cika rabin addini mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu, zai ba mu nasara a kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ba mu san wasu kalmomi da za mu iya faɗi wanda za su iya kewaye farin cikinmu da godiyarmu ga wannan gagarumar gudunmuwa da malam ya ba da. Sai dai kawai abin da muke cewa, da Allah jama'a saurara, da Allah su saurara, a yi haƙuri a zauna. Zaman yana da amfani biyu, wannan tashi-tashi da ake yakan ja a yi wa mutane sace-sace.
A zauna, a yi haƙuri, a zauna ko?
Da Allah ku haƙuri ku zauna, kana iya tashi da zuciya mai kyau, wani ya je a yi mutane da wata ɗauki. Akwai hisba da yan agaji, kuma haka ya kasa rubuta lissafi. Da Allah ya haƙuri. A babu wani abu dama da za a amsa na tambayoyi, musamman yanayin yadda lokaci ya nisa. Illa iyaka kamar yadda muka faɗa da farko, muna roƙon Allah ya azurta malam da duka abin da yake fata na alkhairi duniya da lahira, ya kuma nisanta shi da duka abin da yake tsoro na fitina da dukkanin sauransu duniya da lahira baki ɗaya. A wai sawun giwa ya take na rakumi. Na rasa ta inda zan kama gaban abin da zan faɗi a wannan haɗuwa, wanda na tabbata a wata 'yar ƙaramar turka-turka da muka tsakanin ni da malam ajiya, zahiri ya bayyana mission, ya gane manufata akan wancan wata 'yar ƙaramar jayayya da muka yi. Allah ya taimake mu sanadiyar baba na biyu, Baba Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. A kafin in ce komai, za mu kai ziyara asibiti insha Allah banda wannan Lahadi din wata da haka za mu yi amfani da wannan damar wurin neman gudunmuwa daga gare ku. In aka ja zagaya, da Allah mutane su ba da taimako fi sabilillah. Abin da ne tunani a taƙaice, na so mu dunkule zaman. A zaman mu akwai shugabanni, malamai, jagorori duka gaba ɗaya. To da haka sai za mu san mu ɗauki ko da guda biyu. Za mu nemi mahaifinmu, uba kuma malami, musamman a wannan unguwa, wato Imam Sa'id Abubakar hafizahullahu ta'ala, da ya furta mana ɗan takaitattun kalmomi na godiya ga malam, wanda an ce uba ya wakilce mu gaba ɗaya. Sannan za mu nemi shugaban majalisar malamai na wannan unguwa na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Malam Yusuf, sai ya rufe mana zaman da addu'a. Amma kafin nan ga sanarwa kamar haka a gurguje. Na farko, kamar yadda muka sani, insha Allah Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu zai zo wannan masallaci ranar Laraba mai zuwa irin lokacin da aka yi karatu na yau bayan isha insha Allah. Ranar mabi da zai magana a kai shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin ƙarya da gaskiya. Na san kun gane. To da haka nan tsakanin gaskiya da ƙarya, afwan, Allah ya saka da alkhairi. So dan haka nan wannan shine. Sannan akwai muhadara da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna zai yi gobe a masallacin makarantar dan iya mai sau da ke kan dutsen nan Badarawa, wanda shi kuma muhimmancin ilimi ga rayuwar matasa za a yi a wannan masallacin. Ran Lahadi kuma zai yi na mata a masallacin SMC. Sannan akwai karatun da Malam Bashir da Malam Yahaya a Salafi za su yi a masallacin Layin Bola inda ake karatu ranar Laraba da Alhamis. Shi kuma ranar yaushe ne, Malam biyu? Ranar Litinin ko yau, tsakanin Magrib da Isha'i insha Allah. Wannan shi ne. Sai kuma karatun tarbiyya da aka sanar yadda aka saba a nan da ranar Asabar gobe za a dawo Allah ya zan miƙa abu magana zuwa ga Imam Sa'id Abubakar ya miƙa mana kalmomin godiya insha Allah. Daga nan sai Malam Yusuf ya rufe mana zaman Allah ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya baiwa malam lafiya, ya ba shi ikon kasancewa tare da mu tun jiya har zuwa yau. Kuma munan anguwan Dosa, mu ma iya cewa mu ma a azuzna da harfin wafi mun samu namu kaso mai tsoka, tun da na rediyo na kowa ne. An zo an yi karatun mata, an yi karatun free kutuba, kuma ga mu yanzu a wata ta afta kutuba ne. Saboda haka alhamdulillah, mun gode malam.
A yadda Allah ya kawo ka lafiya, na roƙon subhanahu wa ta'ala ya tsare ka ga aban wani yaron. Allah ya taimake mu, ya ba ya ƙara maka, ƙara mana lafiya. Kuma ku da kuke matasa yanzu ba ku gajiya, to yanzu wannan abin da kai ya abin ba zai yiwu ba. Za a yi abin da ake jira, to kun ga kenan kowa da lokacinsa. Kamar yadda malam ya magana, karatun nan ka wuce wani lokacin, karatun da abin da za ka iya haddacewa, in yanzu kana iya haddace aya 20 a cikin minti 20, duk kwakwalwanka ya kai gaba can, to sai ka haddace, ka haddace, sai ka dawo biyar, saboda ba lokacin sa ba. Don haka nan a ɗari duk wanda ya dubi irin waɗannan jama'a da ke nan, gaskiya hankalinsa zai kwanta, zai ji daɗi a cikin al'ummar musulmi. Sai kuma in ya koma ya ga an yi yawan siminti baya shi, to kuma lokacin da ransa zai ɓaci. Malam ya isar da sako, ya yi nashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka sa wannan karatu ya zama lana la alaina, daga mu hashi. Ita gaskiya haka take, in aka faɗa, in ka ɗauke ta kai imani da ita, kai aiki da ita, to ta zama maka kayan amfani. In ba haka ba, zama hujja a kan mutum. Kuma mu ƙara gane abin da malam ya faɗa, tawakkali ta ahli sunna. Tawakkali na ahli sunna shi ne wanda ake yi kuma tare da aikata asaba. Idan mutum ya koma ya kwanta ya ƙi yi kawai saboda tsabar tawakkali, to wannan tawakkul ne, abin da mutum zai yi ba zai yi ba. Kuma zuwa tsakalin da kore ko masallaci ne ce sama, ba za ta yi maka ruwan abin da kake nema ba, sai ka kai mutum da wani abu. To muna fata mu fahimci wannan kalma da aikin da ke ciki. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga malam da na fi Ubaba Ahmad, to Allah ya kawo shi, ya samu biyar kafa wannan masallaci. Saboda haka mun gode, Allah ya taimake mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya. Wayannan matasa da suke ta dare da rana suna ta karatu, suna ta kuma karantarwa, to Allah ya ba su wannan ikon ci gaba, ya ba su lafiya, ya ba su damar kula. Allah kuma ya ba sauran musulmi damar aiki da wannan abu. Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam. Mana da.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina fata Allah ya kai malam gida lafiya. Abubuwan da muka ji Allah ya sa mu amfani da su. Kan fatiha salatul fatiha salatu da fatiha. Allah ya yi masu kurakuran. Allah ya sa abin da muka ji ya zama ga alkhairi duniya da lahira. Allah ya mana muwafaqa. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da waɗanda suke sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, shirin da Gidan talabijin na DITV Alheri Radio ke kawo muku a kowace rana irin ta yau, ranar Alhamis, wanda muke fara ƙarfe 9 na dare cikin ikon Allah da yardarsa da kuma rahamarsa, mu gama shi ƙarfe 11 na dare. Wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri shine Alhaji Dr. Yahuza Yashi, wanda muke masa fatan alkhairi, Allah saka masa alkhairi. Kuma kamar yadda ‘yan uwa da ke tare da mu a wannan shiri suka sani, muna ƙoƙarin kawo malamai, wasu lokuta mu kawo waɗanda muke tare da su a cikin garin Kaduna, wasu lokuta mu tsallaka mu fita wajen garin Kaduna, mu roƙi alfarman malumanmu su zo su yi mana karatu waɗanda suke a wajen garin Kaduna. Don haka a wannan rana ta yau, 8 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 8 a kalanda ta miladiya 2013. Allah ya azurta mu da baƙuntan a ɗaya daga cikin malumanmu da ke wajen garin Kaduna, wato a Sheikh Isa Aliyu Pantami. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya mala?
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
To amin ya rabbal alamin. Waɗanda suke tare da mu a akwatunan talabijin sun ga a Sheikh Isa Aliyu Pantami, wanda ya yi takakkiya tun daga Bauchi ko kuma Gombe, ya zo musamman don yi mana karatu a cikin wannan majalisi. Muna ma malam barka da zuwa, kuma muna masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Kasancewar malam ba bako ba ne, kai tsaye za mu tafi zuwa ga maudu'in da muka roƙi malam ya mana karatu a kai, wanda za mu ba shi awa ɗaya ko wani abu mai kama da haka, sannan ragowar awa ɗayan ko kuma ƙasa da haka kaɗan mai amfani da shi wajen buɗe layuka don ɗan uwa da ke tare da mu su bugo su ma malam tambaya ko tambayoyi akan abin da ya karantar da mu. Maudu'inmu na yau maudu'i ne wanda ya shafi rayuwa ta biyu bayan wannan rayuwa. Maudu'i ne wanda ya shafi hisabi. Maudu'i ne wanda ya shafi binciken da Allah zai yi da kuma tonon asiri kamar yadda shi ya faɗa da kansa, wato yau matubular sara'ir, ranar tonon asiri ko jami'in asiri, wato kowane irin asiri. Don haka ƙarƙashin wannan maudu'i malam zai karanta mana irin rayuwar da aka yi a duniya tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta, wace irin rayuwa aka yi, sannan wani irin zama aka yi tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Allah zai tona asirin wannan zama da aka yi ran tashin alkiyama. Ƙarƙashin wannan maudu'i, malam zai karantar da mu zaman da aka yi a rayuwa ta duniya tsakanin mutum da matarsa ko tsakanin mutum da matansa, waɗanne irin rayuwa aka yi, waye cuci wani. Allah ta'ala da kansa ya ce akwai ranar da zai tona asirin wannan zama da aka yi na duniya. Ƙarƙashin wannan maudu'i, malam zai karantar da mu rayuwar da aka yi tsakanin iyaye da ‘ya'yansu, waɗanne irin rayuwa aka yi, Allah zai tona asirin wannan rayuwa da aka yi ran tashin alkiyama. Ƙarƙashin wannan maudu'i akwai rayuwa tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi, wanda shi ma Allah zai tona asirin yadda aka yi wannan rayuwa, duka ƙarƙashin maudu'in yau matubular sara'ir, ranar tonon asiri. Allah ta'ala muke roƙo ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon saduwa da ‘yan uwa musulmai ta waɗannan kafofi na isar da saƙo, wato DITV da Alheri Radio. Ina mai farawa da yi wa ‘yan uwana musulmai addu'a da fatan alkhairi akan azumin Ramadan da muka kammala kwanan nan, Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya samu a cikin bayin da ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya samu a cikin bayin da aka musu alkawarin aljanna a ƙarshen wannan wata na Ramadana.
Amin.
Kwanaki na sallah ina mai addu'a da taqabbalallahu minna wa minkum.
Amin.
Allah ya amsa mana kyawawan ayyukanmu.
Amin.
Baya ga wannan ina mai fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi ga hukumar wannan gida na DITV da Alheri Radio akan ƙoƙari da suke da shi na ba da dama daga lokaci zuwa lokaci ana saduwa da ‘yan uwa da kuma isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya ladan wannan a cikin mizaninsu na kyawawan ayyuka.
Amin.
Sai wanda ke ɗaukan nauyin wannan shiri, Alhaji Yahuza ya shi, muna roƙon Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya yawaita mana irinsa a cikin society waɗanda za su sadakar da abin da suka mallaka don addinin Allah ya ci gaba.
Yahuza ya shi. Amin. Amin. Amin.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Abdurrahman hafizahullahu ta'ala ya faɗa, maudu'in da aka ban a yau na yi magana ga ‘yan uwa a kansa, mu yi munakasha a kansa, ita ce aya a cikin Ƙur'ani, wato yawma tubulas sara'ir. Wannan kusan aya ce da gidan kowa akwai ta, iya da matuƙar wahala a samu musulmin da bai santa ba, don daga an kammala izu ɗaya suratul a'ala, sabbi hisma rabbikal a'la, ana ƙetarewa da sura ɗaya za a shiga cikin surar da wannan aya ke ciki. Ga wanda ma bai zauna ya haddace Qur'ani ba, ga wanda bai zaman tsangaya ko makarantar tahfiz na Qur'ani ba, ko da a bayan limamai muna ji suna yawaita karanta wannan sura ɗin, kuma sukan zo kan wannan aya su ƙetare su karanta ta. Wato cikin suratul Tariq, sura ta 86 daidai aya ta 9, da Allah ya ce yawma tubulas sara'ir, wato yauma a wani wuni, sai ya kira shi da bin nakira, wato indefinite. Allah bai bayyana wani wuni kai tsaye ba, sai ya ce a wani wuni tubulas sara'ir da ake jarraba sirrori, ake tan ainihin tunkuɗo sirrori, a wani wunin da ake tona asirin mutane. As-sara'ir jam'i ne na sirri. Akwai wani wuni sai aka kira shi da cewa wato a matsayin indefinite, wato bin nakira, ba a ce wannan wuni ba, sai aka ce a wani wuni, wato mai hankali sai nemo wani wuni ne wannan. Sahabi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu cikin hadisi da yake muttafaqun alaihi wajen Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, ya ce wannan wuni shine ranar kiyama. Har ya ce Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce yurfa'u li kulli ghadirin liwa'un yawm al-qiyama yuqal ghadratu fulan ibn fulan. Ranar kiyama akan zo a samu mutane da suke mayaudara, wanda a zahiri suka nuna su na ƙwarai ne, a fili suka nuna su bayan Allah ne na ƙwarai, na'am, amma idan aka je filin kiyama sai ya kasance su mutanen banza ne. Za a tsaye da kowa a cikinsu, sai a kafa tuta a bayansa, kamar yadda ake ce ga tutar Najeriya ko ga tutar Saudi Arabia ko ga tutar Amerika ko Dubai ko ga Ingila. To haka za a kafa tuta a bayansa, a jikin tutar sai a ce wane mayaudari ɗan wane, wato wannan ita ce yaudarar wane ɗan wane. Wato kenan sirrin da mutane suka ɓoye a duniya Suke nuna su na ƙwarai ne a zahiri, amma a wurin Allah na banza ne. To wannan sirri ana tankaɗo shi, ana fito da shi, ana tunkuɗo shi. Sai sa Allah ya ce yawma tubula sara'ir. Kalmar yauma a larabci da aka ce yauma, ba a ce al-yawm ba, iya nufin a wani wuni. Inda an ce al-yawm sai a ce wannan wunin, wato wanda kowa ya sani. Amma sai Allah ya bashi bin nakira a nan. Me dalili? Saboda girman al'amarin kiyama. Duk wanda ya karanta Qur'ani ya ji labarinta, ya karanta hadisai ya ji labarin, duka wannan theoretically yake sani, wato theory ne kadai. Amma practically babu wanda hankalinsa zai iya kama jarraba wanda za a shiga cikin filin kiyama. Zaka sai Allah ya kawo shi bin nakira, a wani wuni. Ko da an baka labarin wunin, to laysal khabar kal muayana. Matukar ba ga wunin ba, to baka san fitinar da aka sa a gaba ba. Wurare da dama Allah ya kira kiyama da nakira, wato ya ce a wani wuni, saboda girman lamarin ba zai yi iya bayyana maka ba, sai dai a baka labarin sa a taƙaice. Idan ka je sai ka tarar da abin da ka aikata. Kamar yadda Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Da ya ce yawma la yanfa'u, a wani wuni wanda bai amfanarwa, dukiya da 'ya'ya ba su da amfani, sai wanda ya je wajen Allah da kubutacciyar zuciya. Kuma ya kara cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ku yi taka tsantsan da wani wuni wanda ake mai da ku zuwa ga Allah subhanahu wataala a cikinsa, sai a saka wa kowace rai da abin da ta aikata ba tare da an zalunci kowa ko da ƙaramin abu ba. To haka duk a nan wurin yana kiransa bin nakira, wato indefinite. Bai cewa ranar, sai ce a wani wuni, a wata rana. Wuri ɗaya ne Allah subhanahu wata'ala idan muka duba a nan kusa da ya kira wunin ƙarar, ya kira shi da ma'arifa. Na kamar cikin suratul mu'minun da ya ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. A wannan wuni din na kiyama sai ya ce al yawm, ni zan saka musu da abin da suka yi na haƙuri, wato masu yau masu addini isgili, ko dan mata sun sa hijabi a musu isgili, ko dan wani ya tsaye da gemu a mar isgili, ko ya sa wata sutura ta sunna a mar isgili, ko wani mai riƙon amana a riƙa masa ba'a. Sai a kiyama idan Allah ya tara masu isgili da ba'a wa mutanen ƙwarai, sai ce inni jazaituhumul yawma, ni mai saka musu ne a yau. Sai da yake ya kira wunin a yau, sai kira shi bil ma'arifa, wato sai zama definite, wato a yau ɗin nan zan saka musu annahum humul faizun, cewa su ɗin nan masu samun rabo ne mai girma.
Na'am.
So daka a nan wurin malamai suka ce an kira kiyama da yawma tubula sara'ir da nakira bin nakira, wato babu alifun da lamun, kaman wani wuni ne da yake majhuli, babu wanda ya san shi, saboda duk yadda aka laburta mana girman wunin a Qur'ani da hadisi, labari muka ji, sai mun je mun tsaya mu gane cewa laysal khabar kal mu'ayana. Laysal khabar kal mu'ayana, wato kenan labari gani ya kori ji, inji Bahaushe.
Na'am.
A so haka kalmar yauma, a wannan wuni, tubula ake examining, ake tono me as-sara'ir. Sara'ir jam'i ne na sirrun. In an ce as-sara'ir ya zama jam'u taksir a wurin malaman nahawu, jam'i ne na sirri, wato sirrori. A ranar da ake tunkuɗo sirrori, ake examining sirrori. Kalmar tubula an gina shi ne a matsayin fi'ili mudari'i mabni lil majhul. Yawma tubula as-sara'ir shine na'ibul fa'il.
Na'am.
Allah bai ce ranar da nake tona sirri ba, sai ce ake tono sirrori. Mutane kaɗan sukan dace ya zama sirrinsu da aka tono alkhairi ne, amma mafiya yawan mutane Qur'ani ya bayyana idan za a tona sirrinsu a zahiri ne suke na kware, a batinin su mutanen banza ne. Allah ya kare mu daga wannan.
Amin.
Misali shine Qur'ani abin da ya zo ya gaya mana shine dukkan wanda zaka ji tsoro a rayuwa, to ka ji tsoron Allah. Kar ka taba jin tsoron dan adam fiye da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
A yau mutane sukan ji kunyan ‘yan uwansu su san sirrinsu mai muni fiye da tsoronsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba ayoyin Ƙur'ani, Allah ya ja hankalinmu kan wannan al'amari mai girma na illar da mutane suke da shi na bayyana ainihin kamar nagarta a zahiri, kuma mutanen banza ne a batini. Yadda Allah ya faɗa ko da cikin suratul Nisa yake cewa yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda min alqawli. Suna ɓoye wa mutane, yastakhfuna minan nas. Idan za su yi laifi, zai yi zina bai so mutane su gan shi, zai sha giya bai so mutane su gan shi, zai saci dukiyar hukuma bai so mutane su gan shi, zai ci amana bai so iyalansa su sani.
Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa ɓoye wa Allah. So sai zama duk mutanen banza sun fi jin tsoron ƴan uwansu su san sirrin su fiye da Allah subhanahu wataala ya sani. Duk duniya babu abin da za mu yi ɓoye wa Allah. Shi yasa yake cewa fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san sirri wa akhfa, in akwai abin da yafi sirri ɓoye, Allah subhanahu wataala ya san shi. So da abin da Qur'ani yake gaya mana, akwai jama'ar da suka ɓoye mutane, ba su so mutane su ga suna sabon Allah. Na'am, amma kuma ba sa ɓoye Allah subhanahu wataala. A yau manyan gwamnati da yawa suna tsoron EFCC fiye da Allah subhanahu wataala. Musamman a shekarun baya da EFCC take da kuzari sosai sosai fiye da yanzu. To ko a yanzu suna tsoron EFCC fiye da Allah subhanahu wataala, jama'a da yawa. Babu kokonto akan wannan. Me dalili? Saboda laifin da suke sun san Allah yana gani in sun saci dukiya, amma bai dame su ba. Me suke tsoro? Kada EFCC ta gani. Idan wani yana da wani oga, yana tsoro kada ogansa ya sani. Amma mu sani fa cewa duk laifin da ɗan adam zai, Allah subhanahu wataala yana ganin sa. In ba ƙarancin imani ba, ya yasa kana tsoron kar ɗan adam ya ganka amma baka tsoron Allah subhanahu wataala da duk abin da kai ko na yi ko ta yi ko suka yi baya buya gare shi? Shi yasa Allah ya ce yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Suna ɓoyewa ga mutane amma ba sa ɓoyewa Allah, don Allah iya tare da su bi ilmihi subhanahu wataala, da iliminsa iya tare da duk abin da muke aikatawa. Babu abin da za mu yi da Allah baya gani. A lokacin da suke kwana suke aikata abin da Allah bai yarda da shi ba, imma na magana imma na aiki. Shi yasa ga waɗanda suke ɓoye aiki, Qur'ani ya bayyana a filin kiyama din za a ɗauko littafi sai a ɗora shi da kansa, sai surka maki: yanzu abin nan da muka ɓoye ba a gani ba, ashe Allah ya rubuta? Yanzu abin da oga ɗin nan bai gani ba, ashe an rubuta? Yanzu abin da EFCC ba su gani nan ba ma, ashe an yi? Yanzu abin da iyalinsa ba ta gani ba, ashe Allah ya rubuta? Ashe yanzu zaluncin da ya masa Allah ya rubuta? Yanzu cin amanan miji da sai Allah ya rubuta? Yanzu cin amanan yayansa da Allah ya rubuta? Duk abin da dan adam yayi, babu abin da yake buya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa a cikin suratul Kahfi yake ce mana wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa wudi alkitabu, a lokacin da aka sanya mizani na ayyukansu, littafin da ya recording dukkan aikin ɗan adam from the beginning to the end, tun daga farkon aikin ɗan adam littafin nan iya rubuta. Babu aikin da zan yi a duniya ko za ka yi a bayyana ko a ɓoye, wani ya gani ko bai gani ba, wallahi azim face mala'iku suna rubutawa. Kiramin katibin ya alamuna ma taf'aluna bala wa rusuluna ladayhim yaktubuna ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Don haka kada mu riƙa burge kanmu da ɓoye saɓon Allah muna ganin cewa mutane ba su gani ba. Idan mutum bai gani ba, matuƙar muna aikata kaba'ira ya ɓoye, wallahi al'azim Allah subhanahu wata'ala yana gani. Min fawqi sab'i samawat wa kullu shay'in yakunu maktuban indahu subhanahu wata'ala. Duk abin da muka yi, Allah subhanahu wata'ala zai sa a rubuta shi. So haka kada mu riƙa deceiving kanmu cewa ɗan adam bai ga laifin mu ba. In bai gani ba, Allah ya gani. Kuma daman ɗan adam ba mai mana hisabi ba ne, Allah subhanahu wata'ala yake hisabi. Dan adam daman ba a wurinsa muke neman kuɓuta ba, a wurin Allah subhanahu wataala muke neman mu kuɓuta. Don haka duk abin da za mu yi, falyas'alil insanu rabbahu. Dan adam ya roki Allah, in alkhairi ne Allah ya bashi muwafaka, in kuskure ne Allah subhanahu wataala ya kare shi daga aikatawa. Irin abin da ya faru ga Yusuf alaihi salam da Imra'atul Aziz, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. So haka dan adam ya roki Allah ya kare shi, dan kayi aiki babu wanda ya gani. Mutum ya sha giya ba wanda ya gani, yana shiga daki ya buye ci abinci babu wanda ya gani, ya ci dukiyar hukuma ba wanda ya gani, ya ci amanar iyalansa ko iyalan sun ci amanarsa, ko ya ci amanar ƴaƴansa, ko ya ci amanar abokanansa, ko ya ci amanar mai gidansa, ko ya ci amanar yaron gidansa. Idan dan adam bai gani bai tuna yawma tubulas sara'ir, duk abin da muka yi an rubuta. Shi sa Qur'ani ya ce wa wudi alkitab, a ranar da ake sanya littafi, fataral mujrimin, za ka ga mutane kafirai ko ƴan wuta, mushfiqina mimma fi, suna cikin tsoro da damuwa na abin da ke cikin littafin nasu. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana ma li hadha alkitab, wayyo Allahnmu, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani littafi ne da bai barin babban aiki ko ƙarami face ya kididdige shi daga farko zuwa ƙarshe. Allah ya ce fa wajadu ma amilu hadira, Suka samu abin da suka aikata gashi a halasce, babu abin da aka cuce su. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai zaluntan kowa. Duk aikin da muka yi na alkhairi ko na sharri, Allah subhanahu wata'ala yana rubutawa. Don haka mu daina deceiving kanmu, mu daina yaudaran kanmu da cewa mun yi aikin ɗan adam bai gani ba. Idan ɗan adam bai gani ba, ɗan adam fa huwa makhluqun, fa khaliqul insan yara a'malana min fawqi sab'i samawat. In ɗan adam bai gani ba, to wanda ya halicci ɗan adam iya kallon ayyukanmu daga saman sama ta bakwai. Subhanahu wata'ala duk abin da muka yi yana kiyaye da shi. Don haka yawma tubula sara'ir, saƙon da take gaya mana wannan aya shine akwai wudin fa da sirrin da muka ɓoye za a tona shi. Sirrorin da muke gani ba a sani ba, to wanda ya halicci mutane in ɗan adam bai sani ba, mahaliccin ɗan adam ya sani. In ka kuɓuta a wurin mutane, ko ka yi sata ka kuɓuta ga EFCC, ko ka ci amanan iyalanka ka kai labari, ko ka tauye amanar ƴaƴanka kana ga a duniya ka tsira, wallahi alazim yawma tubula sara'ir mutum ba zai tsira ba. Shi sa ɗan adam ya gane kuskurensa ya gyara, ya bi Allah shine hanyar tsira, ba ɓoye aiki ba. Shi sa Imamu Ahmad rahimahullah, wani magabaci ya same sai yana karanta masa ayoyi da ke magana akan ɓoye aiki. Yana karanta masa su a sigar baitoci. Imamu Ahmad sai ya fashe da kuka. Ana fara karanta baitocin da suke bayani ɗan adam zai tsaye da kai gobe kiyama ya tambaye ka ya ce, ba ka jin kunya ta kake saba mini? Kana ɓoye aiki daga mutane kada su gani, amma za ka zo gabana da aiki? Ɗalibinsa ya zo ya ce, Imamu Ahmad, me za ka ce akan waɗannan abu yana karanta? Idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini usalli an-nafsa bil amali min hinin ila hini وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني وجاءت صخرة الموت الشديدة من سيحميني نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني. Yana karanta masa na cewa idza ma qala li rabbi, idan mahalicci na ya ce min gobe kiyama, amastahayaita ta'sini, dan adam baka jin kunya ta kake saba mini, wa tukhfi dhanba an khalqi, kana ɓoye zunubi daga halittuna, wa bil isyani ta'tini, da waɗannan zunubai kake zuwa gare ni, fa kaifa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini. Ta yaya zan amsa wa mahalicci na, kuma wa zai kare ni gaba ga Allah? Idan dan adam ya tambaye ka yawon kiyama, idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini usalli an-nafsa bil amali min hinin ila hini. Dan adam iya cika ransa da burace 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 daga lokaci zuwa lokaci. Usalli an-nafsa bil amal min hinin ila hini wa ansa ma wara al-maut madha ba'du takfini. Ina manta abin da zai zo bayan mutuwa. Dan adam bai san da me za a masa likafani ba, za a hada shi da aikin alkhairi ne ko da na sharri. Usalli nafsa bil amali min hinin ila hini wa ansa ma wara al maut madha ba'du takfini. Ina manta abin da zai zo bayan mutuwa, ban san da me za a ji abun ne ba. Ka'anni qad damintu al-aisha laysa al-maut ya'tini. Yace kai ka ce ni an amince mun a rayuwa, mutuwa ba za ta zo ba. A kiyama ya ce nazartu ila alwujuhi alaysa minhum man sayahmini alaysa minhum man sayufdini. Dan adam zai duba mutane a filin kiyama ba mai kare shi. Yawma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. A ranar da uwa mutum yake guduwawa uwarsa da ubansa da matarsa da ‘ya'yansa, Allah ya ce a wannan wuni kowa damuwarsa ta ishe shi. Don haka ya ce nazartu ilal wujuhi alaysa minhum man sayufdini sa'us'alu man ladhi qaddamtu fi dunyaya yunjini. Za a tambaye ni a kiyama, za a tambaye ka, za a tambaye shi, za a tambayi kowa da kowa. Sa'us'alu man ladhi qaddamtu fi dunyaya yunjini. Za a tambaye ni a kiyama, kowa za a tambaye shi. Menene mutum ya gabatar da zai tserar da shi? Yace fa kaifa ijabati min ba'di ma farrattu fi dini.
Ta yaya zan ba da amsa bayan na yi wuce gona da iri a cikin addini na? Ga wanda ya wuce iyaka, ya ci amanar iyalansa, ya ci amanar ‘ya'yansa, ya ci amanar ofis da aka bashi, ya yi rashin gaskiya, ya yi saɓon Allah, ya yi cin hanci, ya yi zina, ya sha giya, idan ya ɓoye mutane a duniya, mai zai faɗa gobe kiyama idan Allah ya tambaye shi? Idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أصلي النفس بالآمال من حين إلى حين وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني وجاءت صخرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني؟ فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ Don haka ɓoye aiki a duniya wallahi al'azim baya kuɓutar da mu. Duk abin da muka aikata na zunubi Allah subhanahu wata'ala yana gani. Idan faɗa muka yi yana rubuce a wurin Allah ko da mutane ba su ji ba. Idan aikatawa muka yi ko da mutane ba su gani ba, Allah subhanahu wata'ala ya ga aikinmu. Duk abin da muke yi babu wani abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala. Ba abin da yake ɓuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Duk aikin da muka yi don shi ya alamu sirra wa akhfa. Sirrin da ake tonawa idan akwai abin da ya fi sirri ɓuya, Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi. Yau matubula sara'ir, abin da wannan sako ke gaya mana shine mu yi aikin alkhairi a duniya. Idan za mu ɓoye aiki, mu ɓoye aikin ƙwarai, mu yi sadaka ba sai wani ya sani ba, mu yi ƙiyamun laili ba sai wani ya sani ba, sallan dare shi za mu ɓoye. Amma matuƙar mun ɓoye saɓon Allah, wallahi al'azim wannan ba zai samu tsira ba. Dukkan magabata sun gaya mana, Ƙur'ani ya karantar da mu cewa abin da muke yi a duniya na ayyuka da shi ake gina mana gida a lahira. Idan mutum ya yawaita ayyukan alkhairi za a gina masa gida ne a lahira a aljanna. Idan mutum ya yawaita aikin sharri ko da ya ɓoye aikin za a gina masa gida a cikin wuta ne, don Allah baya zaluntan kowa. Kowane mutum da wannan ake gina masa. Da wannan malamai ke cewa annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha amwaluna lidhawi al mirath najma'uha wa duruna li khurab ad-dahr nabniha kam min mada'inin fil afaqi qad buniyat amsar kharaban wa afna al maut ahliha النفس تبسطها والدهر يقبضها والمرء ينشرها والموت يطويها. Cewa annafsu tabki ala duniya wa qad alimat, rai tana kuka akan duniya, kowa yana so ya tara duniya halal ko haramun, kowa yana so ya yi kuɗi halal ko haramun, kowa yana so ya samu mulki ya hau ya zama babban mutum halal ko haramun, mutane ba sa bambancewa. Shine annafsu tabki ala duniya, duk ran dan adam tana nan mun karar da lokaci a neman duniya, an karar da ƙarfi a neman duniya, da barbaru sun kare yaya za a haɗa naira 1 da 2 su ba da naira 100, da barbaru sun kare ya za a haɗa miliyan 1 da miliyan 2 a sami miliyan 100, duk lissafi ya kare akan wannan. Shine annafsu tabki ala duniya wa qad alimat. Bayan ran da kanta ta sani annas salamata fiha tarku ma fiha, hanyar tsira ɗaya a duniya shine mutum yayi kaffa kaffa da abin da ke duniya. Idan tara dukiya yana sa mutum ya tsira, ina ƙaru ne yake? Mutumin da shi da kansa banki ya mallaka na dukiyarsa, yau ina ƙaru ne yake? Idan mulki yana hana mutum mutuwa, ina Fir'auna yake da ya jagoranci state sama da 6,000 karkashinsa, ba jiha 36 ba ko jiha 50, sama da jiha 6,000. Idan jami'an tsaro na hana mutuwa, ina Fir'auna? Personal security a gidansa idan yana bacci akwai soja alf alf wa mi'atai alf, iya da soja mutum 1,200,000. Duk wannan sun koma zuwa ga Allah. Don haka rai tana kuka akan duniya bayan ta sani hanyar tsira a duniya shine kaffa kaffa da abin da ke cikin duniya. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Babu gida ga rai za ta zauna bayan ta mutu sai gidan da ran ta gina tun ba gabanin ta mutu.
Ba gidan da rai za ta shiga bayan mutuwanta sai gidan da ta gina gabanin ta mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha. Idan ran ta gina gidan da ayyukan alkhairi a nan duniya, to zaman gidan yawma tubulas sara'ir ɗin nan zai yi daɗi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Idan ran ta gina gidan da ainihin munanan ayyuka, to yawma tubulas sara'ir gidan zai muni. Amwaluna li dhawil mirasi najma'uha, dukiyoyinmu duka magada muke gadawa, muke tarawa. Duk abin da kake tarawa a duniya ko nake tarawa, har ka sabi Allah a nema, ko ya sabi Allah a neman kuɗin, ko na sabi Allah a neman kuɗin, wallahi alazim muna tara wannan ne kawai ga magada. Wa durna li khurabi dahri nabniha, gidaje kuma gaba ɗaya muna gina su ne kawai zamani ya zo ya rusa su. Ina gidajen Samudawa da Adawa? Ka je ka ƙasar Egypt ka duba irin kaman wajen pyramid wanda is among the seven wonders of the world. Wanda suka gina wannan sama da shekara 7,000 suka gina su, yau ina suke? In ban da Tutankhamun da zaka samu a museum da very few mutane da aka dan ajiye wani mutum mutum nasu, babu labarin su, sun koma zuwa ga Allah. Sun gina gini na pyramid da technology yanzu ba ya iya gina shi. Duniya ta tabbatar technology yanzu da dukkan advancement, wallahi azim sun tabbatar ba zai iya gina pyramids ba. Amma wasu sama da shekara 7,000 wasu sun gina su. Ka je ka ga yadda aka yi aiki da ƙarfi, ka ga abubuwa abin al'ajabi da aka gina, amma wanda suka ina suke, wa yake labarin su, waye san sunan su? Babu. To amma ga burbudin wannan, to duk abin da kake ginawa zamani ne, bayan shekara 100 200 babu labarin sa a wurin. Haka kawai wani zai zo ya sake sabon gini. Da ginin ƙasa ake, yanzu aka da ana me? Ana na block. Yanzu nan gaba za a ma daina yin ginin block din, a koma ko ginin madara ko ginin ƙarfe. So hatta block ɗin da kake gani akwai lokacin da zai zama ƙauyanci nan gaba. Shine gidajenmu kawai zamani muke ginawa, akwai ran da za su babu su gaba ɗaya. Gidan da kake zaune watakila shekara 10,000 ne ya zauna a wurin, wa yake labarinsa? Watakila shekara 50,000 wani ya gina gida, har ma ya yi sarauta a garin gabanin kai ka zo ka zauna a wurin. An yi wata jama'a ta shuɗe ba a magananta. Kan min mada'in fil afaqi karbuniyat, in ka zaga cikin biranen duniya, ƙasashe nawa ne an gina su a da gini sun kai iyaka? Ka duba ganuwoyin garuruwan mu mana. Ka je ka ga ganuwa a Kano, je ka jihar Bauchi ka ga ganuwa, ka je jihohi da dama ka ga ganuwa, mutane suke ɗauko ƙasa a kansu suna gini ya wuce kama hankali, ina suke yau? An gina garuruwa, an ci gaba, an ƙayata su, amma ina suke a tarihi? Sun lalace. Amsat khuraban wa afnal mautu ahliha, gidajen sun rushe, ba a labarin su, ganuwoyi sun lalace, mutuwa ta murkushe waɗanda suka gina abubuwan ta da su gaba ɗaya ba labari. Almar'u ya busutuha, ita duniyar nan rai kullun yana nan yana ta dan adam iya ta shimfiɗa duniya, iya ta gyara duniya. Wadda halu yaqbiduha, zamani kuma in aka cuɗe sai ya naɗe ta, sai wasu generation su zo, wasu mutane su zo sake gina ta. Sannan kuma annafsu tabsutuha, rai kullun shimfiɗa duniya take kawai a zauna a more. Sannan wal mautu yatwiha, in ran ta shimfiɗa duniyar cidab sai a ɗauke ran. Da wannan Bahaushe ke cewa wai idan ganga ta ƙara zaki ta kusa fashewa. So daka a lokacin da duniya take ƙara maka daɗi, in kana da imani to sai ka fara kafa kafa don ka kusa koma zuwa ga Allah. Saboda a koda yaushe ta ƙara zaƙi duniyar nan, to ana gaya maka fa ajalinka ya kusa ne. A duk lokacin ta ɗaure maka gindi, ajalinka ya kusa. Idan jin daɗi akwai matsayin da ya kai a duniyance, a Najeriyance akwai matsayin da ya kai shugaban ƙasa? Mutane nawa suke shugabantan ƙasar nan da ajalin su ya sai muka ji malakul mauti ya shiga ya ɗauko ransu. Sun je sun tarar da abin da suka aikata. Musulmai daga cikin su Allah ya gafarta musu. Kula ga wannan abin da wannan ke bayyana mana akwai yawma tubulas sara'ir. Kada mu shagalta da duniya ta mantar da mu lahira. Duk abin da za mu yi a duniya matuƙar zai taɓa yawma tubulas sara'ir ba za mu kai labari ba, sai mu haƙura da shi. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa inna lillahi ibadan futanan talaqu dunya wa khafu fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wa takhadhu sahibal a'mali fiha sufuna. Akwai bayin Allah masu tunani da hangen nesa, sun sake duniya sun ji tsoron fitina. Da suka duba cikin duniya suka gane cewa nan ba wajen tabbata ba ne, sai suka mai da duniyar kamar jirgin kwale-kwale don su ƙetare zuwa ga inda za a tabbata, ƙetaren kogi shine lahira. So haka dukkan duniyar nan mu mai da ita gida ne don mu yi nasara a lahira, amma ɓoye-ɓoye wallahi ba zai kuɓutar da mu ba. Ka ɓuya ka sha giya, Ko ya ɓoye ya saci dukiyar talakawa, dalilin satan dukiyar talakawa asibiti ya lalace ba magani, makarantu sun lalace, hanyuka sun lalace, mutum ɗaya ɗauki abin da da shi da ‘'ya'yansa da jikokinsa da duk zuriyarsa ba su iya cinyewa ba, ya je ya ɓoye ya mutu bai amfana da shi ba. A ƙasar Turai a riƙe dukiya ce ba su dawo ƙasarsa ba, wannan ba zai kuɓutar da mutum ba. Dukkan abin da muka yi akwai ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tona sirrinmu ya kuma tambaye mu, idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'asini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'atini. Allah zai tambaye mu, ya kai bawa na, kana ɓoye laifi gare ni, kana ɓoye wa mutane laifi, kuma ni ina gani bai dame ka ba. Amastahayaita ta'asini, Allah ya ce baka jin kunya kake saba mun? Wa tukhfi dhanba an khalqi, kana ɓoye zunubi daga halittuna, kada mutane su ganka, kar matarka ta ji, kar mijinki ya ji ki, kada His Excellency ya sani, kada honorable wane ya sani, kada oga ya sani. Allah ya ce wa bil isyani ta'atini, amma da zunubin kake zuwa gare ni? Wato kana jin tsoron dan adam ma fiye da ni kenan. Haka Allah zai tambayi mutum, da kake ɓoye wa mutane kada su gani, yanzu kana jin mutanen tsoron su fiye da ni ne? Fa kaifa ujibu ya wai, tambayi kanka don Allah ya zaka amsa. Lokacin da ka ɗauki alƙalami zaka saci naira biliyan 1, naira biliyan 2, naira 100,000, naira 50,000, sai kana yi kana da barbaru kada mutane fa su gane, kada oga ya fahimta, kada EFCC su gane. A lokacin da kake ka tuna fa cewa Allah yana ganin ka, baka ma furta ba ya gani. Me yasa kake ɓoye wa mutane da oganka da EFCC baka ɓoye Allah subhanahu wataala? A lokacin da kake cin amanar iyalanka, kake cin amanar ‘'ya'yanka, me yasa kake yin wannan bai dame ka ba, amma Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka? Don haka wannan abin da yake gaya mana yawma tubulas sara'ir, duk abin da muka ɓoye na sharri za a tona asiri. Wanda aikin alkhairi ya ɓoye to ya tsira. Ya yi sadaka wani bai sani ba, to a nan ana tona masa alkhairi. Shine wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wanda ya ɓoye alkhairi insha Allah ta'ala ya rabauta. Don akwai ayyukan alkhairi da ake ɓoyewa, amma ɓoye shan giya, ɓoye sata, ɓoye cin amana, ɓoye zina, yanzu ga luwaɗi ma ta zama ruwan dare a cikin al'umma. Ɓoye luwaɗi, ɓoye maɗigo da ake yi, dukkan waɗannan ababe idan muna ɓoyewa mutuna akwai yawma tubulas sara'ir, ranar da ake tona sirri. A wajen tona sirri ɗin nan akwai matakai da ake bi one after the other a wajen tona sirri ɗin. Don ɗan adam daga ya mutu ya bar duniya ana kwaɓe ransa, to rayuwar lahira ta fara. Wannan shine take daga lokacin zai shiga asalin 7 point agenda na lahira, ba na duniya ba. Zai shiga 7 point agenda na lahira, shine asalin yawma tubulas sara'ir. Ana kwaɓe ran ɗan adam a lokacin ana cire ran ya shiga hayatun barzakhiyya, wato rayuwar barzakh. Ita ce rayuwar da Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Baya gare su akwai barzakh, za su zauna a barzakh har zuwa ranar kiyama. Da wannan Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah cikin littafin sa na Sharhul Aqida Al-Wasitiyya yana cewa hayatun barzakhiyya rayuwa ce da ke da alaka da lahira. Saboda duk wanda ya mutu a yanzu bai isa lahira ba, amma ita rayuwar barzakh wani ɓangaren rayuwar lahira ne. Saboda wanda ke barzakh in ɗan aljanna ne tun daga barzakh iya jin ni'imar aljanna, idan ɗan wuta ne tun daga barzakh iya shan azabar wuta, kuma ba zai dawo baya ba, gaba zai yi. Da wannan ya ce haya ta barzakh, rayuwar barzakh shine tana kusa da lahira ne, ita ma wani ɓangaren lahira ne, ba a shiga proper lahira ba, amma kuma wani introduction ne na rayuwar lahira.
An kuma bar duniya.
An riga an bar duniya ko ba za a dawo ba. Kuma abin da zai wa mutum al'ajabi da lahira shine fa tun da ake tafiya har a yau babu wani wanda ya turo mana wasiƙa. Da mutanen ƙwarai, hatta annabin mu ya tafi, da salihan mutane irin su Abubakar Siddiq radiyallahu an, da jarumai irin su Umar dan Khattab radiyallahu an, da shedan yana canja hanya dalilin gamuwa da shi, da manya-manyan kafirai irin su Fir'auna, da manyan multibillionaires irin su Karuna, da manyan shedanu irin su Hamana, da manya-manyan azzalumai makiya addinin Allah irin su Abu Lahabi, duk da suka tafi ba fa labari, babu wanda ya bugo waya, babu wanda ya wasiƙa, babu wanda ya turo gaisuwa, kowa shiru. Kai ka san akwai wani abu.
In ƙarfi na sa a dawo, da wani ya fi ka ƙarfi ya dawo. In tsoron Allah na sa a dawo, da annaba da manzanni sun dawo. In kafirci yana sa a dawo, da Fir'auna ya dawo. Shi fa ce ai ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san wani Allah ba sai ni. Ai kaga ko ƙaramin kafir ya san wannan a kafiran babba ne, oga ne a cikin kafirai. Shi ya ce babu wani Allah ma sai shi. Aka ce akwai Allah, ya ce to ana rabbukum al'ala, in akwai wani Allah ni ne oga, shi wancan ƙarami ne karkashi na yake. Kaga ai ko ƙaramin kafir ya san wannan babban kafiri ne. Amma har a yanzu ya tafi babu labari, shiru. Kai ka sa akwai wani abu. Tun da ake tafiyan nan babu wanda ya bugo mana waya, babu wanda ya yi mana wasiƙa, babu wanda ya turo a gaishe mu, da na ƙwarai din da na banza din, da salihan da shaidanun, da talakawan da masu kuɗin da masu mulkin da waɗanda ake mulkan, kowa ya tafi babu labari. Haba jama'a, tun ba a mu ba ake tafiya, amma babu wanda ya taɓa aiko labari. Kai ka san akwai wani abin da aka tarar a can. Don in banda tafiyar lahira, ina ne ake tafiya har yanzu ba a turo sako? Ba za mu shirya kan wannan ba. Kowa kaiwa muke aji abin da wane shi kenan, abin da wane shi kenan. Har a yanzu babu wani wanda ya alkafura ko al'imani muka ga ya dawo, ko na awa ɗaya ya zo shi da ya koma, ba mu ga ya leko ba, ko babu wanda ya bugo mana waya. Duk technology da aka ci gaba da wanda suka kirkiro technology sun tafi, babu wanda aka rashe da technology ya je can ya bugo waya. Sai akwai magana a ciki. Wannan fa shine asalin yawma tubula sara'ir nan. Duk wanda ya tafi babu, har yanzu ba ma jin labari. Manyan kafirai nawa suka je, manyan masana kimiyya da fasaha nawa suka tafi, babu wanda ya je sun ya hada wata dabara ko email ya turo. Waɗanda suka kirkiro intanet din sun tafi, babu wanda ya je email a cikin su, babu wanda ya je buɗe website daga can din ake gani a riƙa jin labarai. Haba jama'a, ai wannan kaɗai ya ishe mu wa'azi. Me yasa ba su dawo ba? Ashe akwai wani babban abu a can. Dan adam yana rasuwa, Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa daga nan rayuwar lahira ta fara, shine abin da ake kira rayuwar kabari. Usman bin Affan radiyallahu an ya rawaito hadisi daga Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yana cewa al-awwalu al-qabr awwalu manzilin min manazil al-akhirah, faman naja ba'dahu faman naja minhu ma ba'dahu aysar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu. A cikin hadisin Bukhari cewa daga mutum ya rasu yana shiga kabari. Kabari ramin nan ana ce masa kabari, amma ba shine ɗaya kabari ba. Idan kura ta cinye mutum ba abun ne shi bai na kabarinsa, saboda ma'anan kabar shine kawai manzila ne da ke tsakanin an bar duniya ko ba a isa kiyama proper ba, ana dai farkon lahiran kenan. So ita rayuwar da dan adam yake, ko konewa yayi, ko a ruwa ya mutu, ko dabba ta cinye, ko binne shi aka yi, a ko ina yake da cikin alkabarin nasa. To wannan rayuwar daga an bar duniya, Annabi tsira da miki sabar ke cewa shine masauki na farko daga cikin masaukan lahira. Alqabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kabari shine mafarkin masaukin farko daga cikin masaukan lahira, dan lahiran zango zango ne. To duk wanda ya bar duniya ya ce matakin farko na lahira. Sai ce faman naja minhu huma ba'dahu aysar. Duk wanda a kabari ya kai labari, aka masa tambayoyi ya amsa, to abin da zai zo bayan kabarin kuma a kiyama ma fi komai sauƙi. As long as mutum ya zama successful a cikin kabari a wannan rayuwar, to idan aka je filin kiyama kawai abin da ya saura formalities ne kawai akan malaji aljanna. Amma ya ce faman lam yanju minhu, duk wanda a kabari bai kai labari ba, ya hada zufa, ya hada zufa, basirarsa ta toshe, Annabi ce aka je filin kiyama to a can bala'in yake, a nan wasa ake yi. Shi sa hadisin Albara ibn Azib radiyallahu an, riwaya na Imam al-Bukhari rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, Al-Albani rahimahullah inganta cikin littafin sa na Silsila Sahiha, kuma ya zo a cikin littafin sa na Ahkamul Janaiz, cewa idan dan adam yana rasuwa za a fara masa tambayoyi, tun daga nan sirrinsa zai fara bayyanuwa. Mala'iku za su sauko su masa tambayoyi uku ko huɗu, four questions answer all. Wasu kan ce uku, wasu kan ce huɗu, ya ta'allaka da yadda ka kalla. Na farko sai a ce man rabbuka, za a fara tona sirrinsa, waye mahaliccinka? Tambaya ta biyu, ma dinuka, menene addininka? Na uku sai a ce ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai zaka ce ga wannan da aka aiko gare ku? Na huɗu sai a ce ma ilmuka, menene iliminka? Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce in mumini ne, in an ce man rabbuka, waye mahaliccinka, zai ce rabbi Allah, mahaliccina shine Allah subhanahu wata'ala. Ma dinuka, menene addininka? Mai imani sai ce dini al-islam, addini na shine musulunci. Na uku za a tambaya ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai zaka ce akan wannan da aka aiko gare ku?
Mai imani zai ce huwa Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amantu bihi wa saddaqtu. Muhammad ne manzon Allah, na yi imani da shi, na gaskata. Sai a yi tambaya ta huɗu ko kuma B din tambayan farko, A and B kenan ko? Sai a ce ma ilmuka, me iliminka? Sai ce qara'atu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gaskata. Idan mumini ne, annabi tsira da aminci tabbata gare, sai Allah ya ce ku buɗe, sai ya ce wa mala'iku da suka masa tambaya akwai Munkar da Nakir. Daga nan an fara tona sirrinsa kenan. In ya amsa wannan guda huɗu, sai su ji wani sauti ya ce ku buɗe masa baban min abwabil janna, ku buɗe masa ƙofa daga cikin kofofin aljanna. Sai su zo masa da likafanin aljanna, turaren aljanna, a kawo masa gado na aljanna, a kwantar da shi, a kawo masa ni'imar aljanna ya fara ɗanɗanawa. Sai a yi halitta mai kyan halitta, in ji annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, a yi halitta kyakkyawa sai ta zo masa. Wannan halitta ayyukansa na ƙwarai ne: sallah, zakka, azumi, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, riƙon amana, adalci, tausayi, kunya, sadar da zumunci, irin waɗannan ayyuka na nagarta. Sai a yi kyakkyawar halitta. Iya kwance a kabari, idan ya ga halittar sai ya daga kai ya ce man anta bi wajhika alladhi jita bil khair, waye ne kai ga fiskarka kaman ka zo da alkhairi? Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikin ka na ƙwarai da kake aika a duniya. Mutum saboda ganin aikinsa na ƙwarai ya yi sai ce rabbi akhiris sa'a, ya Allah amana tashin kiyama yanzu mana matafi mu samu makomar mu. A lokacin sai a ce kwantar da hankalinsa, lokacin kiyaman bai yi ba. Tare da cewa barzakh din kanta a lokacin tambayar da ake masa, annabi ya ce shine gaban farko na kiyama. Abin da ake nufi ba a je asalin ranar da za a yi bincike na gaba ɗaya kiyama ba, amma dai tun a yanzu an fara ta tambayoyi guda huɗu. Annabi tsira da aminci da baka cewa wa innal abdal fajir, idan bawa ko mutumin banza ne, fajiri ne, fasiki ne, mazinaci ne, dan iska ne, a'udhu billah. Idan ya samu kansa cikin wannan tambayar da za ta an ce man rabbuka, waye mahalicinka? Sai ce ha ha. Ma dinuka, me addinin ka? Ce ha ha. Sai a ce ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai zaka ce akan wannan da aka aiko muku? Yace ha ha. Sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu, na ji mutane na faɗan wani abu, ni ma na faɗa. Ma ilmuka, me ilminka? Ha ha. Haka zai faɗa, wato ha ha kamar zai faɗa ma ba zai iya ba. A lokacin sai a ce masa mala'ikun ku buɗe masa ƙofar wuta. Sai a kawo marshin kuɗin wuta. A lokacin manzo Allah ke cewa hamami da tiriri da zafin wutar jahannama yake tahowa gare shi a cikin kabarinsa. Sai kuma wata halitta ta zo mai munin halitta da bai taɓa ganin halitta mai muni irin wannan ba. Sai a tada halittan a cikin kabarinsa. Idan halittan ta zo, mutum sai ya firgita, ya ce wa halittan man anta bi waje kalladhi jita bi shar, waye ne kai ka zo da wannan fiska kamar na sharri ne? Sai ya ce ana amalukal qabih, ni ne mummunan aikinka da kake yi. Aikin zai zauna yana masa azaba a kabarinsa, yana roƙon Allah ya riƙa cewa ya Allah kada ka sa a yi kiyama, Allah kada ka sa a tashi, yana cikin fargaba, wanda kuma labudda sai an tashi. Wannan fa daga nan ake fara yau matubular sara'ir din. Tun mutum yana rasuwa ana zuwa a binne shi, in dabba ta cinye shi ko a ruwa aka ya halaka ko kuma wuta ta kona shi, daga ya bar duniya ya shiga wannan haya barzakhiyya, kuma shine gabar farko na lahira, saboda alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, shine gaban farko na lahira. A lokacin zai fara alaka da mala'iku, Munkar da Nakir suke zuwa gare shi, wanda wannan sunaye sun inganta cikin littafin al-aqida at-tahawiyya sharhun wa ta'liqun na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullahu ta'ala, sharha da wa aqida wasitiyya. Ya tabbata cewa sunayen su Munkar da Nakir. A lokacin za su fara zuwa suna tambayi, ana tona asirin dan adam. Idan ya ɓoye alkhairi ya tsira. Mai imani yake iya amsa tambayoyin nan, mara imani ba iya amsawa. Lokacin da mai imani ya amsa, manzo Allah ya ce shine fassara na cewa yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah iya tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabit, da tabbatacciyar magana a rayuwar duniya da a lahira. Shine a duniya sun tabbata da la ilaha illallah, sun mutu sun tabbata da la ilaha illallah. Don haka sai mu yi iya ƙoƙari ya zama in muna so mu tsira yau matubular sara'ir a duniya mu aikata aikin alkhairi. Ɓoye aikin sharri baya sa mutum ya ɓuya, don wanda ya halicci ɗan adam da duniya da abin da ke cikinta, babu inda za mu shiga mu aikata wani aiki wallahi azim face Allah subhanahu wata'ala ya gan mu min fauqi sab'i samawat. A dan ɗan adam zai kwanta har zuwa tashin kiyama.
Idan aka je ranar tashin kiyama, wannan shine gaba na biyu, shine Allah zai tada mutane hufatan uratan ghurla, tsirara da loba babu takalma. Namiji tsirara da loba ba takalmi, mace tsirara babu takalmi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin hadisin Bukhari, a wannan lokacin na Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, rijalun wa nisa, maza da mata sashi na kallon sashi, cabɗi lalle za a sha kallo. Manzo Allah ya ce fitinar kiyama ta fi ƙarfin ɗan adam ya gane a gefensa mace tsirara take. Dan adam fitinar ta wuce ka iya recognizing cewa ga wani jinsi a gefen ka na tsirara, ko mace ta gane gefen ta namiji tsirara yake, fitinar ta wuce wannan. Shine yawma yashibu saghir fatara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. A ranar kiyama yaro ƙarami yake furfura. Yaro da aka haifa yau, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. A lokacin mace mai cikin wata da yake aihuwan cikin saboda fitinan kiyama. Kuma idan ta haifi ɗaya, ɗan sai ya furfura. Yaron da yake kwana ɗaya a duniya saboda firgita na kiyama sai furfura ta a jikinsa. Kuma ɗan adam bai gane a gefensa wani tsirara yake. To a wannan lokaci za a yi dunuwu shams. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce za a kawo rana kusa da kawunan mu, a ɗan tallasa, a ɗan taɓa mu tukunna, a ɗan tarbiyyantar da mu, a ɗan ba mu tsoro don mu san gaba akwai wani divine examination da muke facing. Rana za a kawo ta tsakanin ɗan adam da ta bai wuce mil 1 ba. Mil ɗin malamai suka ce ko ya zama mil da ake aunawa wanda ya kai kilomita 1.5 ko adadin da ya kai kusa da haka, ko ya zama tsakaninka da rana bai wuce kwatankwacin ɗan tsinken da ake sanyawa a cikin kuratan da ake sanya kwalli da shi a ido ba, shi ma na kiransa mil. A wannan lokaci rana za ta zo kan mutum. Yanzu according to astronomers, the distance between the earth and the sun is about 147 million kilometers approximately. Daga nan ƙasa zuwa sama akwai tafiya a takaicen takaitawa tafiyan kilomita miliyan 147. 147 million kilometers shine distance between the earth and the sun. Daga nan ƙasa a tafi zuwa rana za a yi tafiyan kilomita miliyan 147 approximately. Amma ranar kiyama za a kawo ranar kusa da kan mutane, yau matubular sara'ir ɗin kenan. A wannan lokaci Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce yashibu sagir, yaro zai furfura. Ya arukun nas, mutane suna yin zufa. Annabi ya ce wani zufa sai ta kawo wuyansa, har wuya za ta kai zufa ta taru ta kawo wuyan mutum. Annabi ya ce wani za ta kawo hatta kirjinsa, wani za ta kawo kunkuminsa, wani kuma ya ce za ta kawo har idon sawunsa. A wannan hali mutane suna tsaye. Ita kanta ranar lokacin da a yi kiyama din, Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabe su su kansu, ya ce idan shamsu kuwirat, ita sama Allah zai tsatsaga ta, idan sama'un fatarat, ya kekketa ta, idan shamsu ne, idan sama'un shaqqat. Sannan kuma ƙasa a girgiza ta, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Ƙasa za a keta ta, wannan ƙasar ba akan da za mu tashi ba, za a kawo farar ƙasa ne, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, akan farar ƙasa yadda ka san garin fulawa haka za mu tashi akan ta. Sai ka tambayi kanka, da Allah da rana da sama da ƙasa da ake ta kekketa sunnan, da Allah me suka yi? Sun ƙi yin sallah ne? Ko sun saci dukiya ne? Ko sun yi zina ne? Ko sun sha giya ne? Ko sun ci amana ne? Ko sun yi luwaɗi ne? Ba su yi ɗaya ba. Amma me yasa aka musu haka? Malamai suka ce ana musu abin da Bahaushe ke cewa wai ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Shine ga misali mai sauƙi, an zo ana kamen yan giya, aka ce ga yan hizba suna kamen yan giya. Sai aka samu wasu mutane suna shan giya, gaba gare su akwai wata mai kosai a bakin kwalbati, sai tana so ya kosai. Da aka zo za a kama yan giya, ita ba ta yi laifi ba, gabannin ajiye wajen yan giya sai an ƙetare ta. Ita mai soya kosai sai aka yi bol da ita, sai ta faɗa kwalbati. Kujerar da take zaune sai ta kan gangara kan kwalta, ta je ta dare biyu. Kaskon soya kosai din ya gangara ya tafi can kwari ya faɗa. Ainihin ƙwaryar kullun ta baje ta tarwatse a wurin gaba ɗaya, kayanta aka baje.
Sai aka ce ana sharan fage ne wai dan a yi kiliyarin hanya a isa wajen yan giya. Daga an je gun ɗan giya ko ba magana ba zai miƙe. Tunda ya fahimci wanda ba sai laifi ba akan hanya ga inda ta kare, to shi an ce ba sai masa magana ba zai miƙe. Amma inda an zo an gaishe ta, ranke daɗe, ya aiki, ya yi kosai, to Allah ya taimaka. Za ka ce mai shan giya, ranka ya daɗe, da Allah muna so mu tafi da kai, zai ce bai shirya ba. To abin da Allah ya yi wa sama da ƙasa da rana da wata kenan, wai kafin a yi su zuwa gare mu. Shine duk kekketa sunan da ake yi, shine wai mu ne mutane masu laifi za a mana hisabi gabanin a iso wurin mu ne aka yi wannan kwatankwacin abin da 'yan hizba suka yi da mai kosai. Wani mai dalili wai shine kafin a zo zuwa gare mu ana kiliyarin hanya, ka fahimci wanda ma ba su yi laifi ba ga yadda suka kare, to balle ku. Kai shekaran ka 30 a duniya, ta ya za a barka a banza? Shekaran ka 40, 50, wani 70, wani ma 90 shekarunsa, ta ya za a bar mu a banza? So za a yi dunuwu shams, shine za a kawo ranar kusa da kawunan mu, sai a tsaye da mutane. A lokacin ne ake tsayuwa shekara 50,000, kamar yadda hadisi ya kawo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce kowa zai tsaya kan yatsa ne ƙwaya ɗaya. Shekara 50,000 akan yatsa ɗaya za a tsaya, ba wai akan kafafuwa biyu ba, a'a, yatsa ƙwaya ɗaya za a tsaya akan ta.
Yatsa ƙwaya ɗaya na kafa ɗaya
Yatsa ƙwaya ɗaya ta kafa, dan adam akan yatsa ɗaya zai ɗagyalgyal.
Har shekara 1000.
Shekara 50,000. Wani zai ce ya za a yi, sai ka je ka gani, ai ba duniya ba ce. Wannan yatsa ɗaya dan adam zai shekara 50,000 yana tsaye akan ta. A lokacin shine malamai suke cewa Allah ya amince ya zo ya mana hisabi ma ‘yan wuta suna Allah Allah ai hisabin su je wutan masu huta, saboda tsayuwar ta ishi kowa da kowa. Tsayuwar ta kai iyaka, shi dan wuta a zo ma a yi a zo a yi hisabi ya tafi wutan ma yake gani ya huta. Kawai ya san makomarsa. Shine akwai ashafa al-kubra, kamar da ya zo cikin al-aqida al-wasitiyya, a cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi zai zo ya ceto, yadda hadisin Bukhari ya kawo. Zai zo ya ceto, ceton da zai mana shine ya roƙa mana Allah, Allah ya amince mana hisabi. A lokacin annaba da dama sukan ki tsaya zuwa gaba ga Allah, sai annabi Muhammad as-Sadiq al-Masduq al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi zai amince je gaba ga Allah ya roƙa mana, sai a ce to an amince za a yi hisabi yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an yi tsayuwar shekara 50,000 akan yatsa ɗaya, kamar yadda asali ka a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba rahimahullah, akan yatsa ɗaya kowa haka zai zo ya tsaya.
Da mai laifi da mara laifi
Kawai inuwa ce, akwai mutanen da Allah yake inuwantarwa ainihin nau'i bakwai, shine sab'atun yadhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, hadisin Bukhari da Muslim.
shi ne bambanci.
Amma dai tsayawa hadisin bai toge ba ce za a tsaya a filin kiyama. Sai dai kowane mutum wahalan tsayuwansa shine gwargwadon munin ayyukansa, saukin tsayuwansa gwargwadon kyan ayyukansa.
Na'am.
Wanda yake ayyukansa na kware suna da yawa to yafi kowa samun saukin tsayuwa, wanda kuma sabon Allahnsa yayi yawa to yafi kowa shan wahalan tsayuwa. To a lokacin sai ya amince za a yi hisabi. Wannan shi kai mu gaba na uku na yau mata bulas sara'ir ɗin. To a lokacin da za a yi hisabi za a fara ne da kawo ainihin almizan, mizanin auna ayyuka. Lahu kafatan. Ibn Usaymin rahimahullah yake cewa hadisai sun tabbatar da cewa iya da kafatain guda biyu, wato ɓangare guda biyu kamar yadda ake daura skeli mai abu kama da kama da lilon yara.
Na'am.
Akwai ɓangaren dama, akwai ɓangaren hagu. Shine Qur'ani ya ba mu labarin sa a cikin surori da yawa daga cikin kamar suratul A'raf da ya ce faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Ya maimaita aya mai kama da wannan ayoyi biyu a cikin suratul Mu'minun, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wanda mizanin sa ya au nauyi, ana wayin ayyuka kenan. Za a ɗora ayyuka ɓangaren dama misali ayyukan ƙwarai, ɓangaren hagu munanan ayyuka, haka za a ɗora.
Na'am.
In an ɗauko kalmar shahada sai a sa a dama, sallah a ɗora ta a dama, kiyaye amana a ɗora a dama, zubar da jinin bayan Allah a ɗora a hagu, cin amana a ɗora shi a hagu, zina a ɗora a hagu, cuwa-cuwa a ɗora a hagu, luwaɗi a ɗora a hagu, satan dukiyar al'umma a ɗora a hagu, azumi a ɗora a dama, haka ake yi. An abun al'ajabi da skelin shine a skelin duniyan ana auna wanda ya fi nauyi ina yake, shi yake sauka ƙasa, wanda bai da nauyi sai ya riƙa haurawa sama.
Wanda ya fi nauyi shi yake yin ƙasa.
To na lahira ba haka ba ne, shine mai nauyin shi yake tafiya.